Gidan Uncle, littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da matan suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 10, yanda littafin da ya gabata littafi na 9 muka dakata daidai inda na huta sheki ki je ki zaman ki ke huta, zan yi miki komai. Juyawa ya koma kicin din ya rinka shirya komai yadda ya kamata, sai da ya gama tsaf sannan ya jere a dining. Yana gamawa ya wanke hannunsa ya je ya ɗago ta, suka nufi dining ɗin suka fara sakarwa juna. Gamawa suka yi suka zube a falo, tana kwance a jikinsa ya rungume ta sosai, suna kallon fim ɗin Mai Ciki na Suleiman Bosho suna dariya. Suka ji an banko ƙofar da ƙarfi an shigo. Miƙewa Umaima ta da sauri daga jikinsa ta fara ja da baya a matuƙar tsorace, jikinta yana wani irin rawa. Ba komai ne ya haifar mata da firgicin ba face ganin Sadiya ta nufo su gadan-gadan, tana wuci tare da ihu tana zage-zage da wuƙa tsirara wuƙa a hannunta. To a wurin muka dakata. Gidan Uncle littafi na 10 wanda ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar.
Tafko hannuwar Umaima yayi da sauri yayi baya da ita. Sukar da Sadiya ta kai mata da wukar ta bi iska. Ya miƙe a zafafe yayi kan Sadiyan tana ja da baya tana cewa kada ka taɓa ni Hamid, zan kashe ka, na kashe banza wallahi, na tsane ka Hamid, na tsane ka. Dama dalilin da yasa ka daina kwana a gidana kenan, zaman daɗi ka zo kuke da wannan yar iskan yari. Bata rufe bakinta ba ya sauke mata wani mummunan mari a bakinta, nan da nan jini ya balle mata a bakin. Ya figi hannunta ya watsa ta waje ya ce ba dan ina duba arzikin abu ɗaya ba da tuni kin daɗe da gidanku. Juyawa ya koma ya datse ƙofar ya murɗa mata kin. Tana durƙushe a inda ya barta tana ta rawar jiki. Ya sanya hannuwansa ya ɗago ta, ta yi saurin faɗawa jikinsa ta ƙanƙame shi. Ta saki kuka ta ce za ka kashe ni uncle, za ta kashe ni, za ta kashe ni uncle, don Allah ka je ka fitar da ita daga gidan nan, ni kam na shiga uku na. Janta ya shigar da ita ɗakin sa ya kullo ƙofar ya zaunar da ita a gefen gado, ya ɗauki wayar sai ya kira security ɗin gidan, ya ce su fitar da Sadiya daga gidan. Haka kuwa aka yi, zuwa suka yi suka saka ta a gaba sai da ta shiga motar ta ta fita daga gidan, sannan suka ƙyale ta. Wani cikin su har yana barazanar fasa mata kai da bindigarsa. Jin shiru bugun ƙofar yayi sauƙi ne ya sa shi kwanciya, ya janyo ta jikinsa yana bubbuga bayanta. Alamar rarrashi ya ce ki haƙuri bebin uncle, babu mai taɓa min ke in dai ina numfashi a duniyar nan. Da wannan kalaman ya rinka lallaɓa ta ta ware ta saki jikinta suka fara tsotse tsotsensu da lashe-lashensu. Duk da tsoron da ke zuciyarta ba ta yi masa musu ba saboda ta tsorata da lamarinsa. Karo biyu kenan da take ja masa ciwonsa yana tashi, ba za ta so ta yi na uku ba. Tsotsar ɗinta yake yi kamar wanda yake zuƙo ruwa ciki, ita ma zagewa take yi ta cire tsoron ta rinka biye masa. Ya fi awa ɗaya yana romansin nata kafin ya cire komai na jikinsa, ita ma ya cire mata, suka lula duniyar sama. Abin da yake bata tsoro da shi idan yana sai da dukkanin karfinsa yake cinta yake, sai da ya samu gamsuwa sosai sannan ya ƙyale ta suka yi baccinsu. Sai biyu suka tashi suka yi wanka suka shirya suka shiga kicin tare suna tsaka da girkin suka ji ana taɓa bel ɗin gidan. Shi ne ya fito a tunaninsa Sadiya ce, amma sai ya ga Sa'ud ce. Murmushi ya yi mata suka gaisa ta ce kawai sai labari na ji a gurin ya Yusuf wai kun tare a gidanku, abun babu gayyata uncle. Dariya ya ce sunna muka raya, da gani sai matata muka taho muka tare a gidanmu. Yana faɗin haka ya koma kicin ɗin ya rungumo ta a ta baya ya ce kina da baƙuwa a falo. Dafi ƙirji ta yi da sauri ta ce ni kuma wace ce uncle? Ya rufe hannuwa ya ce ni ma ban sani ba, idan kin je kya gani. Raurau ta yi da ido za ta yi kuka, ya sauri rungumo ta tare da ɗaga ta tak ya nufi falon da ita. Saud da ke zaune ta zuba musu ido dacewa da burgewarsu a bar sha'awa ga kowa ga kowa. Dire ta yi kusa da Sa'ud ɗin ya ce ga ta nan, idan kuma ita ma tsoron nata kike ji sai na ji. Sai na sanya security su fitar da ita ita ma. Murmushi ta yi tare da bashi wani kyakkyawan kiss a lips ɗinsa, ya fusgo numfashi da ƙyar ya sunkuya ƙasanta, ya ɗora hannuwansa a saman breast ɗinta, ya matsa a hankali cikin muryar raɗa ya ce, ina son wannan kayan daɗin bebin uncle, ba na gajiya da shan su da tsotsar su, za ki rinka bani su kullum?
Ya yi magana ne da sigar tambaya. Murmushi ta zamo daga kujera, ta sa hannu ta belle botul ɗin rigarta, ta fito da nononta ɗaya, ta ɗauki hannuwansa ta ɗora a kai tare da sanya masa ɗayan a bakinsa. Ya kuma kama ya fara sha yana shafa ɗayan. Da sauri Sa'u ta ba jikinta na rawa ta ce, "Na boni ni Masa'uda, yau na kawo kaina." Da sauri ya sake ta yana shafa kansa, ya miƙe da sauri ya shige ɗakinsa. A kunyace Umaima ta juya ta kalli Sa'u ta ce, "Wallahi na manta da keke, haƙuri." A jiya zuciya ta ce, "Wayyo Umaima, kin riƙa wallahi wannan ƙauna haka, ai sai akan ku ake irinta. Ai sai ku saka ni wanka, ni kam yau na ga abin da ya girmi kakata. Kai irin wannan al'amari baki da kunya." Sauraron Sa'ud din take, amma hankalinta na kan mijinta, tsoron halin da zai je ya shiga take yi, saboda ta san ba wuya ba wuya ba ne a wajensa, kamar ya san tunaninsa take yi. Sai ga sakonsa ya shigo. "Kin tayar min da hankali, kin ƙyale ni baby, ciki na har ya fara ciwo." Gabanta ne ya faɗi. Da sauri ta miƙe, idan ta yi ciciko da ƙwalla, ta ce, "Sa'ud, dan Allah yi min haƙuri, ina zuwa, yana kirana." Bata jira abin da za ta ce ba, ta nufi ɗakinsa da sauri, ta buɗe ƙofa ta shiga. Yana tsaya tsakiyar ɗakin yana ta safa da marwa. Yana jin shigowar ta yi nufo ta da sauri tare da zare wandon jikinsa, ya ɗora hannuwanta saman jarumarsa tare da sanya kansa a kafaɗarta, ya ce, "Just one once baby na, kaɗan zan yi na fita na bar ku gidan, kin ji?" Yana faɗin haka ya ɗaga ta ya aza ta bisa gadon, ya fara cire mata kayan jikinta. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yake ba, amma bata isa ta nuna ba. Yanzu sai a zo ana neman likita, in dai ta ce ba za ta bada wannan abun ba, dole kawai ta kwanta ta bayar. Bai wani ɓata lokaci ba wajen wasa ya buɗa ta, ya sa bakinsa yana karkaɗa harshensa a ciki, sai da ya ganta gaba ɗaya komai da komai ya kawo ruwa, sannan ya soma tura mata jarumarsa. Ya saki wani nishin daɗi, ya ci gaba da zane ta da bulaliyarsa. Sai da ya buɗe baki zai iyo, sai ta tuna da Sa'ud a falo, amma duk yadda yake son daurewar da zai yi release, sai da yi ihun ta yi saurin rufe masa baki, ya kwanto a jikinta yana ajiyar zuciya tare da sa mata albarka. Wanda ya shiga ita ma ta bisa suka yi suka fito wanka. Daga doguwar rigar ta saka, ta ɗan gyara fuskarta, ta juya za ta fita. Ya riƙo hannunta ya ce, "Baki kawo min abinci ba, yunwa nake ji." Fita ta yi ta dubi Sa'ud, ta yi kwance ta juya bayan ta kamar mai bacci. Kicin ɗin ta shiga ta haɗo masa abinci, ta fito ta koma ɗaki ta kai masa, ta miƙe za ta sake fita. Ya ce, "Baki gama ba, sai kin ciyar da ni tukunna." Ba ta son masa musu, saboda haka ta zauna ta haɗa masa, sannan ta miƙe da gudu falon ta haɗo musu abinci su ma ta ajiye a dining, ta matsa kusa da Sa'ud, ta ɗaga ta, ta ɗaka mata duka a bayanta, ta miƙe zumbur. Dariya ta ce, "Na dawo, tun ɗazun na ga kina bacci." Murmushi ta tana ƙare mata kallo, ta ce, "Ba bacci nake ba, kunya kuka bani ke da mijin naki. Umaima, ni nuna min inda zan shiga in ɓuya kafin ya fito, dan Allah nuna min." Dariya ta yi tare da cewa, "Ai kuwa sai dai idan ya fito ki nutse, babu inda zaki." Daidai lokacin ya fito daga ɗakinsa yana gyara zaman hularsa, ya ce, "Yawa madam, ni na fita." Kallonsa dai ta ce, "Dan Allah uncle, ka taho min da su hal." Yana tafiya ya ce, "Ban miki alkawari ba." Binsa ta yi da kallo har ya fice, hawaye ne suka zubo mata. Ta yi saurin sharewa. Kallon Saud take da mamaki, Saud take kallonta. Ta fara haɗa musu abinci, suna ce suna hira. Sai da suka gama, Saud ta dube ta ta ce, "Idan aka yi aure mace ƙiba take ta yi kyau, amma ke na ga kin cika kwanakin da ban mu haɗu ba, kin rame, me yake damun ki Umaima daga 'yan kwanakin nan?" Hawaye ne ya zubo mata, ta yi ƙasa da kanta tana sauƙi a jin zuciya, ta ce, "Karki wani damu da damuwa ta Sa'ud, ba wacce zaki yi min maganinta." Dubanta Sa'ud ta sake yi da sauri ta ce, "Wacce damuwa ce haka Umaima? Dan Allah kada ki ɓoye min kuma, please, dan Allah ki faɗa mini inda hanya zan yi miki maganinta. Kuma da kike cewa ba wacce zan yi miki maganinta, kin sani ne?" Kukanta ta ƙara wa sauti ta ce, "Wallahi Sa'ud, da na san haka Uncle Hamid yake, da ba zan yarda da auren nan ba." Nan ta zayyane mata komai. Ta fa hannuwa Sa'ud ta ce, "Taɓi, kin shiga ɗaki kin kulle kanki, shi kam abunsa yayi yawa, dole matarsa ta rinka gudunsa. Lalle aiki ya same ki, wallahi sai kin dage ki zama irinsa, tunda kin sani idan kowace macen duniya ta guje shi, ke kam ba za ki guje shi ba, dan uwanki ne, yayanki ne, kuma masoyinki ne.
Sannan ko ba don wannan ba, Umaima, ana barin halak ko don kunya. Iyayensa da shi kansa sun riƙe ki amana. Wannan lalura ce da Ubangiji ya jarabce shi da ita. Umaima, ki yi haƙuri, ki riƙe shi, ki rungume shi, ki share masa hawayensa. Don Allah kada ki ba wa mijinki kunya, Umaima, kin ji? Rungume Sa'ud ta yi tana kuka, ta ce, baki san tashin hankali ba Sa'ud. Uncle baya gajiya da sex ko kaɗan, kuma rana ɗaya idan ya buƙata aka hana shi sai ya kama wani irin abu kamar mai farfaɗiya yana neman mutuwa. Wallahi jiya ban zaci zai kai labari ba. Wannan dalilin ne fa yasa babu arziki su Hajiya suka haɗo shi da ni muka taho. Wallahi ranar mutuwa ne kawai ban yi ba, kuma jiya ma haka aka yi, sai da na kira likitan sai yake faɗa min yadda zan yi. Kina gani dai a gaban ki yanzu haka zan rayu, a haka zan ƙare rayuwa ta Sa'ud. Bubbuga bayanta ta rinka yi tana ba ta haƙuri tare da kalamai masu kwantar da hankali, tana ƙara nuna mata muhimmancinsa a rayuwarta. Har tana ce mata, ko yanzu kuka rabu Umaima, ya yi miki illar da ba za ki iya zama da kowane namiji ba sai irinsa. Kuma idan baki sani ba ki sani, wallahi babu namijin da fi irin mijinki daɗin zama da haƙuri. Duk abin da za ki masa zai jure kuma zai yi haƙuri da halinki. In dai za ki biya masa buƙata, sannan zai rinka ƙoƙarin faranta miki saboda kada ki gajiya. Ni dai ina ƙara roƙonki da ki rufa wa ɗan uwanki asiri, ku zauna da daɗi da wuya, ku jure don Allah Umaima, kin ji? Da ƙyar Sa'ud ta shawo kanta akan Hajiya su za ta je ƙasar Nijar, za ta yi mata bayanin halin da take ciki. Akwai wani magani da ta taɓa siyowa makociyarsu da ita ma Allah ya haɗa ta da harajin miji. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Sai shi da suka yi sallama ta haɗa Sa'ud da tarkataccen taruka irin wanda Anti Jamila ta kawo mata, sannan ta bata 5K ɗin da uncle ya bata, ta bata. Suka yi sallama ta tafi, ita kuma ta koma ta gyara falanta, ta kunna turaren wuta, ta sake gyara masa ɗakinsa, ta gyara mata nata. Ta shiga kicin ta ɗora musu jolof ɗin taliya da kifi ɗanye, ta haɗa musu lemun kwakwa da citta, sannan ta yi musu farfesun naman rago. Ta koma ta yi wanka, ta ɗauko magungunan da Sa'ud ta kawo mata, ta bubbuƙa wa cikinta, ta shirya cikin ƙananan kaya, wando kwata da riga iyakar cibiyarta, ta ɗaure gashinta yana lilo a bayanta. Ta yi kyau matuƙar kyau. Sallah ta yi, sannan ta dawo falonta ta zauna ta kunna kayan kallo tana kallon wani fim ɗin Indiya. Ya buɗe ƙofar ya shigo tare da sallamarsa, amsa masa ta yi tare da binsa da kallo kamar yadda yake kallonta kamar wani maye. Murmushi ya yi, ya matso gabanta ya tsuguna ya ce, masha Allah precious, kin yi kyau sosai kamar wata Black American. Riko hannuwanta ya miƙar da ita ya haɗa ta da jikinsa yana shakar ƙamshinta. Cikin sanyin muryarsa ya ce, an fara kiran sallah, mu je mu yi sallah, ki zo ki ji wani labari. Rike ta ya har ɗakinsa suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun idar da sallah ya riko hannunta ya ce, kina sha'awar ci gaba da karatu bebin uncle? Daga masa kai ta yi da sauri ya yi murmushi ya kamo ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, yanzu na je gida da yake faɗa min jarabawar ku ta fito kuma ta yi kyau sosai, saboda haka idan kina da ra'ayin karatu zai biya miki JAMB. Shine na ce masa ya bari kawai zan tambaye ki, idan kina ra'ayi za mu yi komai da kanmu, amma na fi sha'awar ki karanci ɓangaren lafiya, amma ke me kika gani? Murmushi ta yi ta ɗago kanta ta zuba masa ido, kawai sai ta ji zuciyarta ta kare. Cikin rawar murya ta ce, duk abin da ka zaɓar min uncle shi nake so. Ya ji daɗin furucinta, saboda haka yi kissing ɗin lips ɗinta ya ce, na gode my heart, Allah ya yi miki albarka. Haka suka ci gaba da hirarsu yana ta bata labarai masu daɗi tana dariya har a lokacin bacci yayi suka kwanta. Haka kwanaki suka yi ta shuɗewa, ƙauna sosai Hamid yake bajewa ƙanwarta, ita ma zagi dantse take yi ta cire raguntanta ta rungume shi da hannu biyu sosai take amfani da sha'awar da yake tare da ita. Kuma tana amfani da shawarar da yayarta Jamila da ƙawarta Sa'ud, kuma tana jin daɗin hakan. Har yanzu ba ta yi wayewar da za ta neme shi da kanta ba, kamar yadda Sa'ud take nuna mata ko yaushe. Amma idan ya neme ta ba ta yi masa gaddama sau tari, sai dai idan ta ji wuyar ta wuce tunaninta ne ta saka masa kuka, hakan yake sa dole ya ƙyale ta saboda shi ba tun ne jarumi. Kansa ya sani baya sassauta mata ko kankani. Duk da ma dai da kansa ya san cewa ba ƙaramin ƙoƙari take yi ba na ɗaukan buƙatarsa. Ranar ɗaya da ya gama kwanakinsa 7 a gidanta, tun safe take haɗa masa kayansa. Daɗi take ji ranta zai tafi ya barta ita ma ta huta. Ya lura yanayinta wanda ba ƙaramin sanyaya jikinsa yake yi ba. Domin tana jin daɗi zai tafi, zai tafi, zai tafi ya barta. Yarinya gobe an ce zai tafi ma ba za ki so ba. Bari dai mu gani kwana ɗaya da za a yi baya nan Ya abin zai kasance? Filomatunta za ta zamto kawadantun da ko? To, wannan kenan. Yana kwance saman kujera ya rigingine, zuciyarsa tana yi masa suya sosai. Ta kalli agogo, ta kalle shi, ta ce, "Uncle, kaga fa lokaci sai tafiya yake, har magariba ta yi haka baka tafi ba." Numfashi ya ja mai ƙarfi ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ce, "Kin matsu na tafi ko?" Dagowa ta yi da sauri ta kalle shi, sai yanzu ta fahimci damuwarsa a saman fuskarsa. Ta yi saurin tashi daga inda take, ta matsa kusa da shi, ta zauna a gefensa, ta kwantar da kanta kirjinsa, ta ce, "A'a uncle, kawai dai na san dole za ka tafi ka bar ni, tunda ba ni kaɗai ba ce ka aje." Murmushin takaici ya miƙe, ya matso gabanta, ya sanya hannuwa ya zuge zaɓin rigarta, ya ɗora tattausan hannunsa akan latsatsu-latsatsun nononta, yana shafawa da motsa nipples ɗinta, yana sauƙi ajiyar zuciya. Zare rigar yayi, ya ɗora bakinsa akan nononta yana tsotsa da sallansa da yake sanya sallama sanyaya ta salama. Sallama masa komai ta yi, ta sake. Ya kama ɗayan yana sha, yana cizawa da sauri-sauri, yana ƙara tura shi bakinsa ɗaya hannunsa. Ai bata san sanda ta fara bankara masa ƙirjin ba, tana nishin daɗi. Ɗaga ta ya ɗora ta saman kujera, ya ci gaba da tsotsar kan nipples ɗinta, yana shafa sumar kanta. Ai da sauri ta sanya hannuwanta ta zuge masa zip ɗin wandon jeans ɗin da ke jikinsa, ta fara ƙoƙarin cire masa zi. Shi ya yi ɗauki hannuwanta ya ɗora saman ƙatar penis ɗinsa, ta cafko da sauri ta fara murza samanta, tana danna yatsan akan bulalar jikin tare da sakin wani numfashi. Ya miƙe ya zare kayan jikinsa, ita ma ta zare nata. Ya sanya hannuwansa yana shafa abin nan nata, yana kwakula, wani ruwan daɗi yana zubowa a hannunsa. Daga kafarta ta yi ta danna masa kansa gurin, ya sanya bakinsa ya fara tsotsa tare da tura harshensa cikin, yana ta ji kake wani irin ƙara ta fita, ta saki nishi mai ƙarfi cikin fita hayyaci. Daga kafarta ta yi ta danna masa kansa gurin, ya sanya bakinsa ya fara tsotsewa tare da zura harshensa cikin abin nan nata yana tattakawa. Ji kake wani irin ƙara na fita, ta saki nishi mai ƙarfi cikin ficewar hayyaci, ta ce, "Wa yu da har wayu kin da dan Allah kai." Bai kula ta ba, kuma bai daina caccakarsa da harshensa nasa ba, yana juya shi yana turawa tare da karkarwa, yana tsotse ruwan da ke ambaliya ta gurin. Wani ihu ta sake tare da ture shi baya da sauri, ta miƙe ta tafki twins ɗinsa, tana murzawa tana shafa kan abun, tana sauke wani rikitaccen nishi mai ƙara narkar da Hamid da rikita shi. Bai zata ba, bai tsammana ba, kawai ya ji ta tura abinsa a bakinta tana tsotsa tare da juya masa da abin nan nata saitin bakinsa. Ya saki ƙara, ya rikice mata tare da sakin wani irin kukan daɗi, yana tala gaban, yana juyawa yatsansa a ciki tare da sarshensa, yana lasar fatar gefen da gefen, yana wani lumshe idonsa tare da ɗago mata bayansa. Ta fara sama da ƙasa da bakinta, yawun bakinsa yana ba da wata ƙara cakal-cakal. A gigice janye bakinta daga kan abin nan nashi, manihin sai ya fara tsartuwa. Ta yi saurin kwacewa tare da mayar da bakinta, tana lashewa, tana tanɗewa, tana haɗewa tare da ci gaba da wanda ta can. In kwanta, in kwanta ka yi, dan Allah, dan Allah, na matsu, na matsu ka yi, dan Allah. Rungumo ta yayi sosai, yana jin wani mugun daɗi da filin ɗinta yana ƙara bijiro masa. Yarinya akwai kalamai masu ƙara rikita rikitacce. Sai ta mata aiki yayi, ya bata, ya fara ka a ki haƙuri yadda ki kawai yana cikin yin. Ta fara shan wahala da azaba, danna ta yake sosai da salon mugunta, yana tura mata doguwar abarsa can cikin abun nan nata, yana sakin wani ihu, yana kiran sunanta daga Hajiya har na iyayenta da suka mutu, yana neman ɗaukin su. Ci gaba ta yi da sukuwa a kansa, yana taya ta, suna ta ihunsu, suna kukan daɗi har da hawaye wiwi. Allah ya sani ita kukan wuya take yi saboda iyakar ƙarfinsa yake abun nan nata, amma bata isa ta nuna tana shan wahala ba. Yanzu sai ya je ya yi zuciya ya ƙyale ta, ya koma gefe yana kuka, yana riƙe ciki. Sun daɗe a haka kafin ya mayar da ita ƙasa, ya ci gaba da gurgurar da yana ihun. Umaima ta tabbatar da masu gadin gidan masai da suka sanda suka jiyo da kukan. Iya ƙarfin ihu yana faɗin wayu a ihu dai mara amfani da sauransu. Kai, Umaima dai baki ya mutu, ciwuwa take yi sosai gurin uncle ɗin nata, tun tana taya shi tana ɗaga masa abun har ƙarfin ta ya ƙare, ta ƙyale shi yayi ta sukuwarsa shi kaɗai. Abu kamar wasa fa sai ga wankin hula yana neman kai su dare. Tun 7 saura suka fara kashe arna, amma gashi har agogon falo ya buga 9 na dare. Sai wajen ƙarfe 9:30 sannan yayi wani mahaukacin release da sai da ta saka ta toshe kunnuwanta saboda ihun da ya saki. Ya kankame ta kamar zai tsaga jikinsa ya sanya ta. Yana sauke numfashi sai kuma ta ji jikinsa ya sake, ta saki ajiyar zuciya domin ta san Allah ya cece ta in dai suna yin sex ta ji ya sakar mata nauyi haka, to ta san tabbas ya samu gamsuwa da yake da buƙata. Amma me sai ta je yana shafa botsinta yana ƙara ƙoƙarin kaiwa bakinsa. Ta yi sauri riƙe shi tare da sakin kuka ta ce, don girman Allah uncle ka yi haƙuri, wallahi na ciwu kamar karya, wallahi kana ƙarawa haɗiye ni mutuwa zan yi. Wai yadda ta yi maganan ne ya sa shi dariya ya ce, au yanzu nake uncle, amma a fagen daga ni ba uncle ba ne. Rufe idanta ta yi tana girgiza kanta ta ce, a ko ina ma kai uncle ɗina ne. Girgiza mata kai ya ce, banda a wannan fagen, ke da bakin ki kika ce Abdulhamid sannan kika ƙara da my Hamid, dan Allah ka ci ni kaji. Ya yi maganan ne da dariya, rufe idanta ta yi sake ita ma tana dariya ta ce, yarinya ta fara zama irin mijinta, kin ga auren zobe kenan, mutu ka raba, dan ni na san duk namiji ba duk namiji ne yake da kayan aiki irin nawa ba, in ma yana da su ba to ba sa da ƙarfi irin nawa. Abun nan nawa kamar ta doki take, haka take da tsayinta da kaurinta, ga ƙarfi kamar rodi. Ture shi ta fara yi tana dariya, da ƙyar ya zare abarsa daga jikinta ya ɗaga ta suka shiga wanka. Da suka fito ma sai da suka yi sallar magariba da isha sannan suka ci abinci. Ya kamo ta ya rungume ta ya ce, zan yi missing ɗinki bebin Hamid, kwana 2 bana tare da ke, ya zan kasance? Dariya ta ce, kan ma ai kana da rijiyar da zaka ja ruwa san ranka, ni ma kaga na huta kwana 2, ruwan da ka tsotse da bakinka ya dawo kafin ka waiwaye shi. Rike hannuwanta ya ce, idan kika tayar min da hankali wallahi sai na ƙara kwakule miki yarinya. Hannuwansa ta sa ta rufe bakinta ta ce, na ji shiru uncle, na yi shiru, na yi shiru don Allah. Hannunta ta kai ta shafa jarumarsa sai da ta riƙe ta da hannunta sannan ta ce, ka kula min da yarinya ta, duk sanda nake da bukatan jin lafiyar ta zan kira shi, idan ka ji na ce yarinya ta to ba ni alko maliha nake nufi ba, wannan ta jikinka nake nufi. Tana faɗin haka ta yi ƙasa da kanta ta yi kissing ɗinta tare da ja da baya. Da sauri ta faɗa baki ɗakinta tare da yi masa bye bye, ta faɗa gado tana haki. Lallai kam.
Karfin hali kawai take yi tana masa wani abun saboda kawarta ta ce idan bata yi masa ba zai fita waje nemi wacce za ta yi masa. Fadawa ta yi saman gadonta ta ja bargo ta rufe tana juyi ita kaɗai, bata san ta yi mugun sabo da uncle ɗin nata ba sai a wannan daren. Kusan raba dare ta yi tana juyi. Shi ma a ɓangaren sa yana shiga gidan yayi parking, ya ɗauki laptop ɗinsa da wayarsa ya shiga a falo, ya tarar da ita tana jin shigowarsa, ta miƙe da idanuwanta da suka kumbura suka yi ja alaman kuka. Ta ce, ta damƙi wuyan rigarsa ta ce, irin naka adalcin kenan Abdulhamid, tun yanzu ka fara nuna min ni ba kowace bace akan wancan shegiyar yarinya da ka ajiye wacce al'ummar annabi ma ba su gama gaskata matarka ba ce. Karfe nawa Hamid, ƙarfe nawa yanzu? Murmushi na tura takaici ya ce, au na zo da wuri ko ƙarfe 11. Ki haƙuri don Allah, tausaya mata ne saboda ba na son ta gajiya da ni, kin san mijin naku jarumi ne. Yana faɗin haka ya cire hannuwansa ya nufi ɗakinsa, tsikar jikinsa na tashi saboda yadda gidan yake kaca-kaca. Ɗakin nasa ma haka yake kaca-kaca kamar bola. Takaici ya cika zuciyarsa, ya baro inda ake lallashinsa, ake rikita shi, ake tsaftace masa komai. Ya dawo inda ruwan sha ma sai dai ya je ya ɗauko da kansa. Aure kenan, wanda bai ajiye mace sama da ɗaya ba bai san komai ba. Ya faɗa ne a ransa yana ajiye kayan hannuwansa tare da fara gyaran ɗakin. Sai da ya gama gyaran ɗakin tsaf ya shiga ya wanke bathroom ɗin, yana tuna da gidan Umaima da kullum cikin kamshi yake ko da yaushe. Yarinyar nan satinsa ɗaya da ita a gidan, amma fa ta fa ƙwace komai. Sai da ya gama gyara ko ina yadda yake son ganin sa sannan ya ciri kayansa ya sa na bacci ya kwanta. Ya ɗauki wayarsa ya kira layin Umaima don jin lafiyarta. Tana ɗagawa ta ce, la uncle, kai ma baka yi bacci ba? Murmushi ya ce, ban yi ba bebin uncle, ke me ya haɗa ki da bacci? Cikin dariyarta ta ce, tana me ya hana ki bacci?
Cikin dariyarta ta ce, "Tunaninka, uncle, na saba da kai da zungureriyar abun. A daidai wannan lokacin ji nake yi da ma kana kusa da ni, abun yana abin da ke damuna kenan yanzu." Wani nishi ya shafa sanɓaleliyar abin nan nasa ya ce, "Mu yi sex chat, Umaima, please." Tsoro ne ya kama ta ce, "Ni kam na ga ta kaina ni Umaima. Wai kai wannan wani irin mutum ne, uncle? Yanzu nan ka gama cattakata kuma yanzu ka ce mu yi sex chat? A'a, ni dai gaskiya ba zan iya ba." Tana shirin kashe wayar ya ce, "Idan har kika, to ki shirya fara takawa gobe." Kashe wayarsa ya yi, ya rubuta ciki ya kwanta. Yana jin ta kira wayarsa amma ya ki ɗagawa. Har ya fara bacci ya ji ana buga ƙofar tasa. Tashi yayi ya buɗe mata, ta shigo ta tsaya a gabansa tare da ƙare masa kallo. Har wata ƙiba yayi da haske. Wani baƙin ciki ya cika mata zuciya da ta tuna rabonsa da gidan tun ranar da ya kawo mata kajin nan ta jefe su da shi. Ta jefe shi da su. Cikin ɓacin rai da tsiwa ta ce, "Ina ka kai min ayana?" Kallon ta yayi murmushi ya ce, "Waɗanne kenan?" A kufule ta ce, "Ina da wasu 'ya'yan ne bayan waɗanda ka sace min ka je ka kai su wani wurin ka ɓoye? Saboda haka ka dawo min da 'ya'yana, tunda ba zaman dadiro muka same su ba, kuma ba uwar wani ce ta haifa min ba." Juyowa ya yi ya kwanta, ya ja bargo ya rufe bakinsa, ya kulle bakinsa da jikinsa gaba ɗaya, kar ma bakinsa ta furta wani abu. Hawa gadon ta yi ta finciko bargon ta ci gaba da cewa, "Na tsane ka wallahi Hamid, ka dawo min da yayana kuma ka sake ni ka je ka zauna da tsinanniyar yarinyar dan da ka lalata." Bai ida bari ta rufe bakinta bai cafko ta da ƙarfi ya danne ta yaɗe bakinsa da nata. Da ƙyar yake haɗiyan yawu saboda wani ɗan ɗaci ɗaci da yake ji. Sadiyan take da alaman ko wanka ma bata yi ba don akwai ɗan ɗaci ɗaci a bakinta. Ko me ma ta ce oho. Kokowa suke yi sosai har yayi nasarar raba ta da komai na jikinta, ba don yana sha'awarta ba sai don yau ɗaya ya cire reni. Ya kamata su raba raini ko ta rinka tsoron shigowa hannunsa. Babu wani wasa, babu komai, ya buɗa ta da ƙarfi ya fara tura mata abin nan nashi. Da ƙarfi ya shige ta, ta fasa ƙara saboda muguntar da yake mata ba kaɗan ba ce. Duk da abu ɗaya take sosai amma ta ji jiki saboda ba ƙaramin buƙata yake yi da dukan abun yake turawa, babu tsoron Allah. Kuka take yi masa, tana zaginsa, tana dukansa, tana ja masa Allah ya isa, mugu, azzalumi, macuci. Har da tsinan ne fa take ce mishi ɗan iska, ɗan akuya. Ba dan daɗi yake yi ba sai dan daɗin kawai ya ci ubanta. Sadiya duk wayewarta bata damu da gyaran miji ba, bata damu da koda a ce tana tsoron Allah ta ji tsoron abubuwan da za ta hana mijinta ba. A'a, babu ruwanta. Idan ya zo ma ba iya biya masa buƙata take ba, to yau zai ci ubanta. Ai kuwa ranar ta tabbatar da maza a gabanta, saboda tunda suke bai taɓa yi mata kwatankwacin irin cin da yake yi wa Umaima ba, sai yau. Bai ƙyale ta ba sai asuba yayi wanka ya fita masallaci. Har ya da tana baccin wala, yayi murmushi ya fara shirin fita. Sai da ya gama shirin sai ya tashe ta ya tusa ta ta yi sallah. Bayan ta yi dare ce ta tashi ta bashi abincin karyawa zai fita. Za ta yi masa rashin kunya, ta ga yana ƙoƙarin cire wandonsa. Ta miƙe da gudu ta nufi kicin ɗin, jikinta rawa take, ta haɗa masa ti, ta soya masa kwai, ta ɗauko masa bread, ta kawo masa dining. Ti ɗin kawai ya sha ya miƙe ya fita. Ya matsa gabanta ya ce zai fita. Ya matsa gabanta ya ce, "Wani sako zan kai wa ƙanwarki?" Ɗaure fuska ta ta turo baki, babu damar magana ya ɗaura hannuwan, babu damar magana ya ɗaura hannunta saman bananarsa ya ce, "Ki faɗi saƙonki ko ita ta baki nata saƙon." Da sauri idan ta ya ciko da ruwa ya ce, "Wallahi kika yi min kuka sai kin gane kurinki. Dama jikina duk ciwo yake yi saboda duka da zagin da kika yi min. Daurewa kawai zan yi na rufe miki baki. Na yi ni ina cinki, babu mai kwatar ki wallahi. Cikin ina nan ina yi. Ka gaishe ta." Dariya yayi sosai ya ce, ya riƙo hannunta ya ce, "Oke, za ta je. Sauran kirakiya." Jan hannuwanta yi har gurin motarsa ya shiga, sai da ta tabbatar ya yi ma motar ke, sannan ta ce, "Allah ya isa na, mugu, azzalumi, macuci, kuma wallahi ina nan akan bakana sai na ga bayan shegiyar yarinyar nan." Tana faɗin haka ta juya da gudu ta shige balo ta faɗa saman kujera tana kuka. Irin wannan labari fi sabilillahi, do Allah do annabi, eh. Ku yi haƙuri, ya na goma nan ya zo muku ba zata ko?
Ai, ba zan iya yin komai na labarin nan ba. A hakan ma ni ina ganin na yi ƙoƙari. Amma fa a cikin kaso 100 ba na kawo 50. Ina dai kawo 50, shine gaskiyar magana. Ba zan ɓoye muku ba. To, saboda haka, kamar yadda na faɗa muku, labarin nan true. Kuma idan ke gidanki ba haka ba ne, gidan wata haka ne. Shin ko kun fi son a dinga taɓa kowa, kar a taɓa irin waɗannan masu matsalar? Ita damuwa idan ta zo, haɗuwa duka yake a yi maganin ta. Shi yasa ake gudun lalacewar mace a waje, ba a san wani irin namiji ne zai lalata ta ba. Shin yaya ƙarfinsa? Yana da ƙarfi ko bai da shi? Me yasa ake gudun zawarawa? Me yasa kuma ake son su? Wannan matsalar ce. Matsalar kenan. Eh, kuna mamaki ne? Na sani mata da yawa ba za su yi mamaki ba. Daga lokacin da mace ta fara saduwa da namiji, za ta ɗauka duk kowane irin namiji, banda ma duniya da ta ci gaba, ana yin littattafai, wasu abubuwa da sauransu. Da za ta ɗauka kowane irin namiji irin mijinta ne, irin wanda ta fara sani duk duniya, kowane namiji ta ɗauka namiji ne, kamar yadda kowa yake ɗaukan mace mace ce, sai dai akwai bambanci. Saboda haka dai dalilin da isa ake kawo muku labarin gidan uncle, kuma na ce muku true life story, kar ku ce wai, amma akwai ɗan gyara kaɗan. Kar ku yi mamaki, duk abu da ku kalla ƙarin kaɗan ne. Na bar ku lafiya.